Kar ku wuce, ku tsaya ku kalli wannan bidiyon. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ya bamu ikon binta, sannan kuma ya ci gaba da nuna mana ƙarya ƙarya ce ya bamu ikon guje mata. A kalli wannan bidiyon.
Ko wani abokinmu da shi muka fara karatun fikihu. Mun yi nisa muna muktasar, sai ya daina zuwa makaranta. Ashe ya koma wani gari a Zaria, ya je ya tarbiya. Bayan ya dawo kawai sai muka ga sai ya zo muna karatu da ɗalibai, sai ya dinga kallon mu yana dariya. Ya ce, "Ina littafin ka?" Ya ce, "Ai ni na wuce wannan yanzu. Akar makalla, ai wato na wuce wannan tuni, halal da haram na wuce waɗannan. Ku dai ku ci gaba, akar makalla. Allah ya saka muku da alheri, ku ci gaba da karanta da mutane halal ne wannan, haram ne wannan, wannan da kyau, wannan ba kyau, ku ci gaba, akwai lada. Amma ni na wuce wannan gurin. Yanzu na wuce a ce mun wannan halal ne, wannan haram ne. Da halal da haram duk sun zame min ɗaya ne. Na kai inda na kai." Ya ce, "To mu Allah kada ya kai mu inda ka kai, Allah ya ban ma inda muke." Sai mun tashi karatu na gaji, sai ya zo ya ce wa ya zo mu tattauna, ce don Allah ka tashi ka tafi. Akara makalla, ka tsaya mu tattauna, ka fahimta abubuwa da yawa za ka fahimta, kana da ƙwazo, kana da himma, zan fahimtar da kai. An ce a'a, ya haƙuri dan Allah, ni ba na son tattauna akan wannan matsalar.
Wannan labari ne Malam Aminu Daura ka bayar. Kwanan nan Daurawa yake magana, yake cewa bai kamata 'yan izala ko kuma wanda ake ce musu makiya annabi ko wahabiyawa ko salafiyawa suna cewa 'yan ɗariƙa 'yan bid'a ba, kuma bai kamata su ma a kira su da makiya manzan Allah ba. Kaga wannan zaka ce magana ne wanda yake mai kyau. Me yasa? Saboda zaman lafiya da maslaha. To amma abin da zai baka mamaki kuma gashi ta wani gefen yana suka mafi muni, shine kamanta masu yin tarbiyya da Fir'auna. Yanda ya kirkiri labari, suna da karatun fikihu da wani abokinsa, amma abokinsan sai ya je tarbiyya a wani ƙauye a Zaria. Aka rakalla ana tarbiyya a Kano, ana tarbiyya a dukkanin inda ake zuwa. Alal aƙalli in za ka faɗi abin da yake akwai karatun fikihun nan da kuke a wannan lokacin, kuna yi ne a hannun malaman izala? Na farko kenan tambayan da zan maka, waye malaman da shekarantar da ku karatun fikihu? Na biyu kuma, wane ne wannan abokin naku? Shi bai da suna ne? Bai kamata ka kaɗar da hankalin mutane ka faɗi maganan da kai ka san an tambaye ka babu hujja a kayansa ba. Na uku kuma, abin da zan tambaye ka anan shine, yanzu yanda ka kawo wannan labarin, wannan labarin zai zama hujja na cewa masu yin tarbiyya in a Zariya ne. A Zariyan nan fa muke da babban malamin da a fannin fikihun nan duk malamanmu na Kano sun tabbatar da iliminsa. Ina kyautata karatun a Kano kake yi. An san wani ne Shehu Yahuza Zaria, wanda shine wanda yake da sharhin littafin nan na Askari, kuma dan faida ne, shehin da ke bada tarbiyya ne. Ya kamata in za a yi magana ana duba idan mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ba lalle zama wawa ba. Kuma idan za ka na magana da irin wannan usulobin, wajibi ne ya zamto amma tambarin rashin adalci, kuma za ana bibiyan maganganunka ɗaya bayan ɗaya. Idan kai wa mutane kasafi, wajibi ne su fito su tabbatar da cewa wannan abin kasafi ne. Irin wayannan labaran, duk wanda ya ji an ce ya je ya yi tarbiyya, an san ana nufin ɗan ɗariƙa ne, ɗan faida ma. Wanda ya kamata in ma za ka yi bayanin irin wannan, ka bambance wanda suke aiki iri kaza, balle kuma ka zo kawo labarin Fir'auna, kuma sannan sai zo ya same ka, ka ce da ya dawo in an yi maganan karatu na fiƙo ya ce ya wuce halal da haram. Na farko kenan. Na biyu kuma ka ce in kun taso a karatu kuma sai zo ya ce da ku tattauna. Wannan labarin akwai wato bugaggeniyan juna a ciki. Bayan da za a yi kai kaɗai kana labari kai tufka da warwara. Na farko ka ce shi ya ce ya wuce maganan halal da haram. Na biyu kuma ka zo ka ce in an zo ana magana sai ya ce maka kuma a zo a tattauna. Na uku kuma ya zo ce maka wai Fir'auna abin da ya faɗa ana rabbukum la'ala daidai ne, wanda ya wuce halal da haram, ina kuma kawo wannan bayanan?
Da ka an ce a'a, ya haƙuri dan Allah, ni ba na son tattauna akan wannan matsalar. Ni ba na son sa ana magana Allah ba ladabi a ciki. Ba na son wannan. Tunda wata ran yace Fir'auna fa da yace ana rabbukum al'ala, malam gaskiya fa ya faɗa. Nace a to tashi. Kakka sake zuwa gurin nan. Na ɓata raina. Ka tsaya ma bayani, nace a dan Allah ka tafi, kakka sake zuwa. Ba ni ba kai, mun ɓata.
Mu abin da muke ba da shawari, mun sani a kowace tafiya akwai mutane na banza, a kowace tafiya akwai mutane na gari.
A musulmai akan samu 'yan ta'adda su yanke gwandonsu, su sa asuwaki a bakinsu, su ebo bindigu suna kashe mutane suna la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi. A musulmai akan samu masu zagin iyayen manzan Allah. A musulmai akan samu masu zagin Imamu Ali alaihi salam. A musulmai akan samu makiya annabi, akan samu makiya 'ya'yan manzan Allah, kuma sun ce su musulmai ne. Ya kai da su? Munafikai kenan. Wannan ba zai samu ce musu ba musulmai ba. To ba abun mamaki ba ne in an samu a musulmi ko a 'yan ɗariƙa wanda ya bar wani aiki na farilla ko aiki na sunna wanda an san wannan ba karantarwar ɗariƙa ba ce ba. To amma yin maganan kai idlaƙin maganan, ka kife maganan wannan, kamar kana so ka kifa kwando ne, ka yi baji ma dukkanin ɗan ɗariƙa da duk wanda ya tarbiya, sai a ce to ai ga halin yin masu tarbiya kenan. Saka muna kira da babban murya, Malamin Ibrahim Daurawa, kana da kimar da da yawan mutanen mu suna sauraron ka. Mu kanmu muna ganin kana iya ƙoƙari wajen kana kau da kai, ko da a ce mu muna fahimta, amma abin da muka ga ya wuce wannan wayafu an kasir, muna kau da kai akan irin wannan abu. Amma kirkirar labari ya zama da shi da aka fa addini, in an ga wanda an san cewa wannan maganan shubha ce da wata allura da ake cusa a zuciyar mutane, wannan ba za mu karɓe shi ba. Kuma matukan ka sake irin wannan maganan, to ba da irin wannan usulubin za mu yi ba. Za mu iya ƙoƙari mu bibiye ka kuma mu isar da sako gwargwadon abin da ya kamata. Allah ya taimake mu, Allah ka ba mu ikon faɗin daidai, Allah ka tsare mu da yin ƙarya, Allah ka kare mu da yin ƙarya, Allah ka kare mu da yin ƙazafi, Allah ka taimake mu wajen faɗin gaskiya, Allah kuma ka sa kar mu ha'inci al'umman da suke tare da mu, suke sauraron mu, ya zamto suna tsammanin da su ji Allah ya ce, annabi ya ce, mu kirkiri labaran da za mu ɓata wasu da shi. Allah ka sa mu cika da imani, mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Mu yan ɗarikan Shehu Tijjani ne, sannan yan faidar Shehu Ibrahim ne, kuma mun yi tarbiyyar nan. Shehunnan da ake karatukan a hannunsu sun yi tarbiyyar nan. Malaman da su ne mazajen karin jin dafi a fikihu a Najeriya kakafin an yi magana za a kawo yan ɗarikan nan. To ta yaya wannan labarin ya zo yake kirkirwa a kayansa? Saka in an ga wani wanda ya ba daidai ba, to sai an ware shi, sai a mai magana. Amma an ka haɗe ga baki ɗaya, to gaskiya wannan wajibinmu ne mu yi bayani akan abin da ke daidai. Wa sallallahu alaihi wa Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Shin kana cikin mutanen da suke shan wahala gurin neman data mai sauƙi? Wahalar ka ta yanke. A manhajar Directortech za ka iya siyan data, katin waya, electricity bill, har ma da katin buɗe jarabawar WAEC ko NECO. A Directortech application ɗinmu yana nan akan manhajar Play Store da kuma Apple Store. Me kuke jira? Hanzarta ku shiga ku ɗauko wannan manhajar domin more wannan garabasa. Za ku iya tuntuɓar customer care ɗinmu ta WhatsApp akan 091 63 66 5149. Directortech. Bukatunku su ne abin tunaninmu.